Hanyoyi masu sauƙi da za ka iya ji da kishi ko yadda za ka iya riƙe kishinka. Sunana Fatima Jibrin, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ɗin namu mai albarka. Idan kallonka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina ɗauke muku da hanyoyi mafiya sauƙi da za ku iya ji da kishi, ko za ku iya rage kishi, ko za ku iya riƙe kishinku ba tare da ya fito fili an gani ba. Abu na farko shi ne ka yi tunanin abin da kishin karan kanshi zai iya janyo maka. Idan na ce abin da kishi zai iya janyo maka, kishi zai iya raba ka da abokananka, zai iya raba ka da ‘yan uwanka, zai iya jefa ka cikin halin rashin lafiya, cikin halin tunani da dai sauransu. Abu na biyu, bayan ka yi tunanin me kishin zai iya janyo ma don ka samu sauƙi wurin rage raɗaɗin shi, sai abu na biyu shi ne ka natsar da kanka, sannan ka natsar da zuciyanka. Ka natsu ka kuma natsar da zuciyanka. Idan na ce ka natsu ka kuma natsar da zuciyanka, ƙila akwai wani abun da yake tunzuro maka da wannan kishin, to a duk lokacin da ka gan shi, da ka ga wannan abun ko ka ji wannan abun, sai ka natsu, ka kwantar da hankalinka, ka zauna ka yi tunani mai zurfi. Abu na uku, bayan ka natsu, kar ka ce za ka yi saurin ɗaukan mataki, domin ɗaukan mataki da gaggawa yana iya haifar da dana sani. Ɗaukan mataki da gaggawa yana iya haifar da dana sani. Shi yasa duk lokacin da ka ga abin da ya tunzuro maka da wannan kishi naka, ka natsu, ka zauna, sannan kar ka ɗauki mataki a lokacin. Abu na huɗu shi ne ka zama mai kula da masoyinka ko masoyiyarka. Ki kula da masoyinki ko ka kula da masoyiyarka. Maybe abin da yake tunzuro da kishin yake sa ka kai kishi, kishi shi yake haifar da zargi. Kuma abin da zai sa ka yi zargi shi ne za ka dinga zargin anya waɗannan mutane, wannan mutumin ko anya wannan yarinyar ba ta kula wasu mutanen kuwa? Ba ta kulawa. Ka natsu ka ba ta lokaci, ƙila rashin samun lokacin nan naka shi ne yake sa in ma tana kula wasu ta dinga kula wasu ɗin. Amma idan ka natsu ka gane cewa ba hakan ba ne, akwai abubuwa da yawa da in ka yi zurfin tunani za ka gane, sai ka yi maganin shi. Abu na biyar shi ne ka yi tunani ko kishinka ko kishinki shi ya haifar da rashin kwanciyar hankali a cikin zamantakewa. Abu na biyar shi ne ka yi tunani ko kishinki ko kishinka shi ne yake haifar da rashin kwanciyar hankali a cikin wannan zamantakewa. Idan haka ne, na shida shi ne sai ka dole ne ya zama ka ƙirƙiro ma kanka abin da zai dinga baka kwanciyar hankali a wajen wannan zamantakewa. Kamar mu mata, hira da ƙawaye, ƙawayen fa ba na banza ba wanda za su dinga baka shawarar banza. A'a, shiga cikin ‘yan uwa, irin ko da ‘yan uwan mijinka ne, ya zama ka samu sakewa da su, ka samu abubuwan da zai ɗauke maka hankali, karatun Ƙur'ani, karatun littattafai, karatun jarida, a'a kallon TV ne ko mene ne, duk dai ka nemi, dole ne ka nemi wani abin da zai sama maka kwanciyar hankali a wajen wannan zamantakewa domin ya rage maka tunani da tsananin wannan kishin.
Abu na bakwai shi ne ka yi tunanin abin da kake so kafin ka same shi. Yana rage kishi. Abin da kake so kafin ka same shi shi ne, ka ga wannan abun kana so, shin wannan abun shi ma yana son wani abu? Shin wannan abun idan na same shi zai haifar min da kwanciyar hankali? Kar ka je kana son maso wani, yana tunzura kishi sosai, yana kuma ƙara raɗaɗin kishi. Saboda mene? Kana son mutum, shi yana son wani, ko a'a yana son ka amma kuma still akwai wani wanda yake so a gefe bayan kai. Wannan is normal. Yana da kyau ma ka sa ma kanka cewa wannan in mace ne kake nema ba zai zama dole kai kaɗai ne, ka sa ma ranka ba kai kaɗai ba ne, ke ma ki sa ma ranki ba ke kaɗai yake nema ba. Dan ni bana encouraging ma mutum a ce budurwa ta tsaya ma saurayi ɗaya ko saurayi ya tsaya ma budurwa ɗaya. Kamar yadda ake cewa zama da mace ɗaya tsautsayi ko in ji ku maza. To haka zama da saurayi ɗaya tsautsayi, saboda me? Zai iya disappointing ɗinka a kowane lokaci. Yawwa, mace allura ne a cikin ruwa, mai rabo zai ɗauka. Abu na takwas, ka tattauna akan damuwarka, ka zama open. Hakan yana rage raɗaɗin kishi. Ka ga abin da bai maka ba, gaskiya ni wannan bai min ba, ko ka ganta da wanda bai maka ba, a'a ni fa wannan bai min ba, bai miki ba, bai min ba, bai dace da ke ba, ko a'a ni na ga wani abu da bai yi min ba. Ku tattauna, ku fahimci juna, a samu fahimtar juna. Haka yana rage raɗaɗin kishi. Saboda me? Idan kuka fahimci juna za ka gane alaƙar da ke tsakaninta da wannan third party ɗin, ko kuma ita za ta gane alaƙar da ke tsakaninka da wannan third party ɗin. Abu na tara wanda shi ne na ƙarshe, ka ba da haƙuri, sannan ka yi bayanin kanka. Ƙila lokacin da ka ganta da wani ka nuna mata fushinka da sauransu, ka gaggaya mata wani magana. Lokacin da hankalinka ya kwanta bayan kun fahimci juna, sai ka ba ta haƙuri. Ka ba ta haƙuri, sannan ka yi bayanin ka yi mata bayani cewa kai kana son ta ne ya sa kake wannan, kake kiwon lafiyanta, ko kake ƙila mutumin da ka ganta da shi ko ƙawar da ka ganta da shi bata dace da ita ba, za ta iya cutar da rayuwanta. Ka ga bayani yana da kyau, ta fahimce ka sosai. Shi ne nake ganin wannan shawara idan ka bi daga na ɗaya zuwa na taran nan da na lissafo, zai rage maka raɗaɗin kishi, zai rage maka zafin kishi, zai rage maka, za ka samu sauƙi a yanda za ka yi handling ɗin kishinka. Kishi abu ne mai matuƙar wahala, abu ne da yake tokare zuciya ya sa ka faɗa rashin lafiya nan take. Da fatan ban yi laifi ba a wannan maganganun da na faɗa. Kuma ko yaya ne kun ƙaru da wannan bidiyo nawa, da haka na kawo ƙarshen wannan bidiyo. In kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sunana Fatima Jibrin, a tara a bidiyo na gaba domin samun ƙarin wasu shawarwari. Na gode.